Rahotanni daga yankin Chibok na jihar Borno da ke arewa maso gabashin Najeriya sun ce mutanen ƙauyen Kwarallum na ci gaba da neman mafaka a cikin daji bayan wani hari da 'yan Boko Haram suka kai musu a ranar Lahadi. 'Yan Boko Haram ɗin sun ƙona gidaje da kayan abincin mutanen ƙauyen wanda ke wajen garin Chibok. Kade Yusuf Ibrahim ya kasai da ƙarin bayani daga Abuja.
Bayanai daga garin na Koromlim a ƙaramar hukumar Chibok na cewa har yanzu mutanen ƙauyen na ci gaba da neman mafaka a cikin daji, suna ɓuya a can saboda tsoron 'yan Boko Haram za su iya dawowa. Kasancewar sun zo sun shafe sa'o'i 5 suna ɗiban kayan abinci, suna ƙone gidaje a garin a ranar Lahadi da daddare. 'Yan Boko Haram ɗin sun ɗibi kayan abinci da dama, sannan suka tattara sauran suka ƙone rumbuna, sannan bayanai na cewa sun ƙone gidaje sama da 30 a wannan ƙauye. Sai dai babu bayanin cewa akwai asarar rai ko sun kashe wani ko kuma sun jikkata wani. Abin da yasa wasu ake ganin hakan kamar 'yan Boko Haram ɗin sun je neman abinci ne da kuma kayan masarufi a wannan gari, domin bayan sun tattara sun tafi sun bar garin ba tare da sun taɓa kowa ba. Sai dai illar da suka yi ta ƙona gidaje da kuma ragowar kayan abincin mutanen garin wanda suka hada da har waɗanda suke cikin rumbuna. Wannan harin da yana zuwa ne a ranar da ake jimamin cikar shekaru 5 da sace 'yan matan Chibok da 'yan Boko Haram suka yi tun a shekarar 2014.
To yanzu haka Faransawa na da kyakkyawan fata bayan bakin cikin da suka nuna sakamakon mummunar gobarar da ta tashi a fitacciyar majami'an nan ta Notre Dame da ke birnin Paris. Bayan jawabin shugaba Macron yau da yamma inda ya lashe takobin cewar za a sake gina cocin, an yi ta tayin ba da taimako daga ciki da wajen ƙasar. Manyan kamfanonin Faransar da suka hada da L'Oreal da kuma Total sun yi alkawarin ba da ɗaruruwan miliyon daloli. Ga rahoton Jabir Mustapha Sambo.
Babu rufi, duk bakin hayaki ya rufe shi, amma har yanzu a tsaye. Akwai lokutan da mutane da yawa suka yi fargabar wannan daɗaɗɗen coci ba zai jure wa gobarar ba. To amma waɗanda ke kimanta ɓarnar a yau, a halin yanzu suna da ƙwarin gwiwa cewa an ga bayan matsalar.
Ɗaukacin wutar ta mutu. A halin yanzu muna bincike, kuma wani rukunin ƙwararru na duba dukkanin ginin don tabbatar da abin da za mu yi a gaba don gyara shi.
Wuta ce mai girman gaske, harshen tana tashi ta rufin dauri da ke cike da katako da ake kira daji. Haka kuma karafan da aka ɗaura domin aikin gyara na cikin haɗarin zubewa. Sun tsaya, to amma an yi asara da yawa. A lokacin da daga ƙarshe hasumiyar tsakiyar ta rufta sakamakon wutar, ta farka cibiyar ginin. Kaɗuwar da ke a fuskar shugaba Macron ta bayyana komai ga dukkan masu kallo. Ga 'yan kwana-kwana wata babbar gwagwarmaya ce ta shawo kan wannan gobara da ta mamaye komai. Tsawon cocin ya sa kusan da wuya a samar da wadataccen ruwa inda ake buƙatarsa. Kusan kashi 2 cikin 3 na rufin ne daga ƙarshe aka rasa. Jama'ar Paris sun kashe dare suna zaman alhini, inda titunan zagayen ginin Notre Dame ya game da sautin jimami. Notre Dame ta kasance a tsakiyar rayuwar Faransa tun ƙarni na 6. A nan ne aka ayyana Juan of Arc a matsayin waliyya, sannan Napoleon ya zama sarkin sarakuna. A yau, duk da yake ƙone da baraguzai ɓaɓɓalle, an kwashe galibin kayan tarihinsa zuwa wurin kariya, to amma za a kwashe shekaru gaba na yin gyara. Da safiyar yau an soma tsarin sake ginin. Firaminista Edouard Philippe da ministoci sun san cewar jama'ar Faransa za su sa ido. Tuni an soma aikin safiyo a ginin. Da farko an bayyana cewar aikin ginin da ake yi a cocin ne ya haddasa gobarar. Sai dai akwai sauran tambayoyi game da hakan, da kuma game da dalilin da ya sa ba a samar da wani kyakkyawan shiri na tunkarar wuta mai girma irin wannan ba.
To za ku iya samun wasu bayanan akan wannan labarin da ma wasu a shafinmu na intanet bbc.com/hausa wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula. To yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. Birtaniya da Najeriya sun kaddamar da wani shirin wayar da kai wanda ke yin kira ga mata da 'yan matan Najeriya da su nemi aiki a gida a maimakon su jefa kansu cikin haɗarin fadawa hannun masu fataucin mutane. Za a kakkafa fastoci ɗauke da take na ba na sayarwa ba ne A makarantu da coci-coci da kuma kasuwanni. Kuma a gidajen rediyo za a watsa rahotanni akan matan da suka samu nasara a Najeriya. Rikicin siyasar Algeria ya ƙara rincaɓewa bayan shugaban majalisar tsarin mulkin ƙasar Tayyip Bellaiz ya sauka daga kan mukaminsa. A farkon wannan watan ne tsohon shugaba Abdulaziz Bouteflika ya yi murabus, amma masu zanga-zanga sun buƙaci a sauke dukkanin kusoshin masu mulkin ƙasar. Majalisar Dokokin Masar ta amince da wani sauya tsarin mulkin ƙasar wanda zai tsawaita wa'adin mulkin shugaba Abdul Fattah al-Sisi daga shekaru 4 zuwa 6, sannan ya nemi wani ƙarin wa'adin mulki guda. Hakan na nufin zai iya ci gaba da mulki har zuwa shekara ta 2030. A wasu ƙasashen yammacin Afirka, yawan sinadarai masu illa da ke ƙunshe a cikin man da motoci ke sha ya ruɓanya na man da ake amfani da shi a Turai har sau 300. Hakan na nufin iskar shaƙa na gurɓacewa cikin sauri, tare da yin illa ga lafiyar jama'a, musamman ma ƙananan yara. To BBC ta leƙa wani asibiti da ke birnin Dakar na Senegal ɗin, inda ake kai yara masu fama da cutar asma. Ga rahoton Aishatu Musa.
Tayi 'yar shekara 2 tana fama da asma, lamarin ya tsananta saboda gurɓatacciyar iska. Shi ma Muhammad ɗan shekara 9 yana fama da asmar. Mahaifiyarsa ta kawo shi wajen Farfesa Idrisa Ba, ɗaya daga cikin ƙwararru 'yan ƙalilan akan cututtukan da suka shahi lumfashi a Senegal ɗin. Ta ce hankalinta na tashi sosai a duk lokacin da ta ji baya iya lumfashi da kyau, kamar ransa zai hita. Dr. Ba ya kwashe shekara 15 yana aiki a asibitin. Ya ce lamarin na da muni sosai.
A kullum ana ƙara kawo mana masu fama da asma kamar mutum 5 zuwa 6. A da ba haka lamarin yake ba. Ina jin hakan na da alaƙa da gurɓatar yanayi.
Ƙura na rufe birnin Dakar a lokuta da dama a tsawon shekara. Hakan na sa gurɓatar yanayi da ruɓanya har sau 7, adadin da Hukumar Lafiya ta Duniya ta ƙayyade. Akwai kuma gurɓataccen hayaƙi galibi daga motoci. In ji masana kimiyya, wannan na ƙara yin illa ga huhun mutum. A cewar wani rahoton ƙwararru, a ƙasashe irin su Senegal, gurɓatacciyar iska ce ke haddasa fiye da rabin cututtukan da suka shahi lumfashi ga yara 'yan ƙasa da shekara 5. Senegal tana ɗaya daga cikin ƙasashe ƙalilan a Afirka da a kullum suke sa ido akan kyawun iska. Idan iskar ta gurɓata, ana tura saƙonni ga jama'a don kada su hita waje. To sai dai hakan bai kai ga yin babban sauyin manufa ba. Kamun nan gurɓatacciyar iskar za ta ci gaba da yin illa ga ƙananan yara.